A yau ma le 11 Novembre, wasu daga cikin mutanen da suka ɗau makamai a hannunsu, su ba soja ba, su ba wasu jami'an tsaro ba, su ba wasu polis ba, kawai don dai su tayar da fitina a bayan ƙasa, don dai kawai su hana mutanen ƙasar Nijar zaman lafiya, sun zo a yau le 11 Novembre 2024 sun ajiye makamansu a gaban gwamnati cewa yanzu babu su, babu watan harakar. Abin ya faru ne a cikin jihar Agadez, inda suka zo gaban gwamna da sauran jami'ai da mutanen da ke aiki da shi suka ajiye makamansu domin a shaida cewa yanzu babu su, babu wata haraka ta ta'addanci. Abin yana ba mutane mamaki sosai. A kwanakin baya ne na yi bidiyo akan wani jam'i na farko da ya zo na waɗannan mutane, inda su ma suka ajiye makamansu a gaban gwamnati, sannan ko aka karɓe su hannu biyu. Bayan su wani jam'i na biyu ya sake biyowa, su ma suka ajiye makamansu, amma su ban samu dama na bidiyo a kai ba. A yau sai ga jam'i na uku, inda abin ya faru ne a cikin jihar Agadez, su ma sun ajiye makamansu. Ga su nan kuna gani, wasu manyan makamai ne, wasu ban ma taɓa magani irin su ba. Sun zo sun ajiye su gaban gwamnati cewa su ma yanzu babu su, babu wata haraka ta ta'addanci. Jam'i na farko da ya zo, akwai wani mutum daga cikinsu da ya yi wani jawabi inda yake nuna ci gaban da aka samu da wannan gwamnati ta Cani, inda yake kiran sauran 'yan uwansa daga cikin harkar ta'addanci cewa su ma su daina, su shigo cikin jama'a a karɓe su hannu biyu, a yi rayuwa ta gaske, rayuwa cikin 'yanci da kuma zaman lafiya. Sai ne tunanin cewa wasu kiran ya isa gare su kuma sun auna sun ga cewa ya kamata su daina watan haraka ta ta'addanci. Wanda ke cikin watan haraka ta ta'addanci, na farko kana mai da ƙasar ka baya ne baka sani ba. Shin baka kishin kana ganin sauran ƙasashe na duniya suna ta ci gaba kawai, suna da zaman lafiya a cikin ƙasarsu, ko ina za ka iya zuwa cikin sauƙi ba tare da ka tayar da hankalinka ba, amma kai a cikin ƙasarka a ce babu zaman lafiya, amma kai ƙasarka a ce ta dawwama ne a baya, sannan kuma ta dalilinka baka kishin ka ga mutane suna ta farin cikin cewa suna takama cikin ƙasarsu, ƙasarsu ita ce ta nawa a duniya wajen ci gaba, amma kai ƙasarka ta dawwama a baya. Abin bakin ciki, kai ne ke mai da ƙasarka baya kuma. Kenan ina ga wannan abin shine ya tasiri sosai ga wasu har suke so su fita daga cikin wata haraka ta ta'addanci, inda ma mun ga da yawa daga cikin su yanzu suna ta fita ne daga harkar ta'addanci, suna zuwa gaban gwamnati su ajiye makamansu domin su dawo rayuwa ta zahiri, domin a dama da su wajen ganin cewa ƙasa ta ci gaba. In dai ba wani piège ba ne suka kulla a baya, ina tunanin wannan shine, saboda ba za ka taɓa sanin asalin mutum ba. Duk abin da mutum zai yi, ka riƙa saka taka tsantsan a cikin lamuranku, baka san irin abin da yake shiryawa ba. Ba wai zargi ba ne, amma tsaro ne kawai.